To Alaramma, yau muna da abubuwa da yawa.
Alhamdulillah.
Muna da abubuwa da yawa. Na farko akwai magana hadisan nan guda 10.
Na bashi.
Na bashi.
Ƙwarai ko.
Wanda kullum ake magana sai a riƙa cewa ai waɗannan hadisai guda 10 da kace ka kawo ai ba mu ji su ba, kuma sun waji su.
Kun ji su.
Duk sauran karatun da kake mana raddi da ina ka ji shi?
Ƙwarai ko.
Ai shine nace kamar mutum ne aka ce a gan shi ranar Juma'a ya ce shi ba ta Alhamis zai biyo ba. Kawai dai aka gan shi Juma'a ya isa.
Ah, waiwa.
Eh?
Waiwa.
In dai har ya isa a yi magana da shi, to ka'ida ne da ka tambaye shi ya ce ma haka nan ka san ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Ko jariri ne a ce ranar Juma'a aka haife shi, to ya biyo ta Alhamis ta cikin cikin uwarshi.
Ƙwarai ko. Dole ne.
Ina fata an gane. Saboda haka hadisan nan ƙwara 10, ku saurara gashi yanzu za a zubo su.
Gaskiya ne.
Na ɗaya daga cikin hadisan nan alaramma.
Na'am.
Akwai hadisin nan na cikin Sahihul Bukhari, dama mun kawo guda 5 a cikin Bukhari, guda 5 a Muslim. To na ɗaya da muka kawo a cikin Sahihul Bukhari hadisi ne na 364 a cikin Almujalladul Awwal, wanda aka ce wai manzon Allah suna jaddada ginin Ka'aba, ana ƙara gina Ka'aba. Wai shikenan yana cikin ɗaukar duwatsu na gyaran wannan Ka'aba, wai sai aka ga nan kafaɗar shi abun nan dutsen yana ci mai kafaɗa.
Sawun dutse.
Wai sai Abbas ya ce mashi ka ɗauko gyauton ka mana ka ɗora akan kafaɗarka. Idan ka ɗauko gyauton ka ka ɗaura, to za ka samu sauƙin wannan cin kafaɗa. Wai fasaƙada magashiyan alaihi, sai manzon Allah ana haka sai bayan ya cire ya ɗaura ɗin, to ana cikin aiki sai yanke jiki ya faɗi. Aka ce famaru iya ba da zalika uryana, wai in ba ran nan ba ba a taɓa ganin shi tsirara ba bayan ran nan. To wannan abun muka ce tunda kuka ce su wannan hadisai suna fassara Qur'ani, to wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari na 364 da aka ce manzon Allah ya yi tsirara ana ginin Ka'aba, wace aya ya fassara?
Haka yake. Ƙwarai ko.
Tunda dai kun ce litubayyana linnasi, wannan ayar da ta ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi, kun ce shi hadisi yana yin bayani ne na ayoyi. To wannan hadisi wace aya yayi ma bayani?
Gaskiya ne.
Mun dai san ayar da ya karyata shine wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi mai kyakkyawar ɗabi'a ce, ba kuma wani mutum da zai zo ya tsirara gaban jama'a kace yana da kyakkyawar ɗabi'a.
Babu.
To wannan hadisi wace aya ya fassara? Muna bin ku wannan bashi hadisi na ɗaya. Sai hadisi na biyu a Sahihul Bukhari shi ma al-mujalladu Thani hadisi na 2916, wanda aka ce wai annabi ya rasu ya babbar gwanshi jingina wurin Bayahude, an bashi kwanon abinci 30.
To.
To sai muka ce wannan ai cin mutunci ne ga manzon Allah, wanda Allah ya gaya mana wajadaka ailan fa agna.
Gaskiya ne.
Allah ya same ka talaka sai ya wadata ka ka zama mai kuɗi, wanda gidajen shi ma ba ɗaya bane. Har sahabbai aka ce la tadkhulu buyutan nabi'i, kar ku riƙa shiga gidajen annabi sai in ya muku izini.
Wannan gaskiya ne.
Ashe gidaje gare da yawa.
Ƙwarai ko.
To kuma yanzu duk yawan sahabban shi Allah na ce masu wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da annabi, amma kaf ɗinsu ka ce sun gaza wadatar da annabi da abinci, bayan shi ma mai kuɗi ne, gidan shi suke zuwa su ci abinci.
Ƙwarai ko.
Shine muke tambaya, to wai yanzu wannan hadisi shi kuma wani aya ya fassara?
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Mun dai ga ayar da ya karyata cewa wajadaka ailan fa agana.
Ƙwarai ko.
Hadisi na uku shi ma cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis, shi kuma hadisi na 3892, cewa wai manzon Allah ya auri Aisha tana yar shekara 6. Wurin gyara magana sai suka ce amma bata tare ba sai da ta yi shekara 9. A'a. To sai muka ga Allah ya gaya mana shi kuma wa iza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zinu kama stazana allazina min qablihim. Shari'a ba ta hawa kan mutum namiji ko mace sai ya girma ya isa mafalki.
Ƙwarai ko.
To ina ayar da wannan abu ya fassara cewa manzon Allah, kai yanzu kuma tunda ka ce sunna ne, kai yanzu mahaifiyarka tana shekara 9 aka tare da ita?
Na.
‘Ya'yanka da kake haihuwa suna in shekara 9 kake bada su aure? Ƙannanka da yayunka sun yi aure, ɗiyarka ta yi aure, kai ma kuma ka auro mata ‘yar shekara 6 ka auro. To ai kuma ka ce sunna ne tun daga cikin Sahihul Bukhari.
Bai aikata sunna ba.
Kaga baka aikata sunna ba kenan. Kaga wa iza balagal atfalu minkum hulma, wannan aya wancan hadisin ya ƙaryata ta. To mu je hadisi na huɗu a cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal hadisi na 300 daidai, aka ce wai Aisha ta ce wa kana ya'muruni Fa attazilu fa yubashiruni wa ana haidun. Wai manzon Allah yana ce mata ta daura gyauto alhali tana al'ada, sai ya ci gaba da rungumarta. Wai mace mai al'ada manzon Allah ke rungumarta kuma tana cikin halin al'ada. Sai Allah ya nuna mana a Qur'ani ba haka ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Dan Allah ya fa'tazilun nisaa fil mahidi.
Ƙwarai kuwa.
Ku ƙauracewa mata wurin nan da jini ke zuba, wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su kusanta irin ta sha'awa, hatta yadda hurna, sai in sun tsarkaka. Magana ka rungume mace babu shi cikin Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Sai in ta jinin nan ya ɗauke, kuma ba a iyaka kwanaki ba, hatta ya hurna. Hadisi na nawa kenan?
Na biyar.
Hadisi na biyar, a'a, hadisi yanzu na biyar zamu. Hadisi na biyar shi ma a cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal, hadisi na 224, shi kuma wanda Huzaifa ya ruwaito cewa atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subada da qaumin fa bala qa'iman, cewa wai manzon Allah ya je bola wasu mutane, wai sai ya fitsari tsaye. Kuma iyaka hadisin kenan, ba a ce ga dalili ko kuma kaza ne ya faru. Kawai manzon Allah ya zo bola, ita ma bola wai ta wasu mutane.
To.
Eh? Wai fa bala qa'iman, kawai sai ya fitsari tsaye.
Ko me yake karanta?
Kuma iyaka hadisin kenan, ba a faɗi wani dalili ko wata fa'ida shi ba, iya wannan cin mutuncin shi kadai aka yi. To amma tun da kuka ce yana fassara Qur'ani, ina ayar da ya fassara?
Gaskiya ne.
Mun dai san shi ma ya karyata wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi kana kan kyakkyawar ɗabi'a, shine zai zo ya tada bolar wasu kuma yayi hitsari tsaye.
Bai yiwa.
Kuma wa ya ga abin ya zai faɗi? Wai kaga shi Uzaifa an ce wai shi ya ga abin ya zai faɗi. Duk wani sahabi wa da zaka ji ya ce an ce wai sahabi ya ce kaza, zaka samu shi wasu sahabin ya gama rayuwar shi har ya koma ga Allah bai rubuta littafi ba, bai faɗi wani hadisi ba. Kawai su Bukhari ne za su liƙo magana su ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai su nemi wani sahabi da suke da labarin mutumin kirki ne, kawai sai su ce daga wane. Shi kuma wane ya daɗe da rasuwa, balle ya musa.
Gaskiya ne.
Shiri ne fa.
Shiri ne.
To yanzu kaga biyar na cikin Bukhari, to ga biyar na cikin Muslim. Shi kuma Muslim aljuz'ul awwal hadisi na 347 shine yace inna abi wa abaka finnari. Wai manzon Allah ne ya gaya ma wani mutum ya ce da babana da babanka duk suna wuta. Hadisi na shida kenan daga cikin hadisai 10 da kuka ce ba ku ji ba. To shine muka ce Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce ba mu kasance muna azabtarwa ba sai in an aiko manzo. Saboda haka Allah ya gaya mana kuma sadda aka aiko annabi, alam ya jidka yatiman fa'awa, annabi yana maraya ne, baban shi ya rasu, kuma akwai tazara tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad, nan tsakanin ba manzo. To Allah ya ce kuma bai ma mutum azaba sai an aiko mashi manzo ya kareta. To iyayen manzo Allah wani manzo ne suka kareta?
Ƙwarai kuwa.
Hadisi na bakwai shi ma yana cikin Sahihu Muslim aljuzul awwal hadisi na 976, shine ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli, shine wanda aka ce manzon Allah wai yayi ya nema ma mahaifiyar shi gafara, wai Allah ya ce a'a. Saboda haka aka yanke mata hukunci cewa yar wuta ce. Allah kuma ya nuna mana cewa Allah ne ya ce ma wa qurra birhamhuma kama rabbayani sagira, ka nema masu gafara kamar yadda suka rene ni, ka ce Allah gafarta musu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan hadisi gaba da gaba da wannan ayi ya karyata ta.
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Kuma ayoyin da wannan hadisan ma na cewa iyayen annabi na wata suka karyata, ayoyin suna da yawa. Akwai su ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin, akwai su litunzira qauman ma unzira abam, ga ayoyin nan birjit. To ku kawo ayar da hadisin ya fassara.
Ƙwarai kuwa.
Sai hadisi na takwas, Sahihu Muslim aljuzul awwal hadisi na 1453, wanda aka ce wai akwai wani sahabi wanda wani yaron gidan shi ke shiga gidan shi, shi kuma ran shi na ɓaci bai son shiga. Ha, ganin cewa bai son shigan nan, ita kuma matai wai tana son wannan mutum ya riƙa shiga. Kuma ga ya girma, da shi aka yaƙin Badar, ga ya yi gemu. Wai dalilin haka wai sai aka ce to wannan matai wai ta ba wannan katon mutum nono ya tsotsa. In ya tsotsa to shi kenan ta halatta ya riƙa shiga ba komi. Wai saboda can zancen shayarwa ɗin nan da aka yi magana. Shine wai hammata ta ce habba wa kaifa arduhu wa huwa rajulun kabir, ya za in shayar da shi alhali yana babba?
To.
Manzo Allah ce ki shayar da shi, na san babba ne. Wai wa kana Amru fi hadisi, shi Amru ma ya kara cikin hadisi ya ce wa kana qad shahida Badaran, da shi aka yaƙin Badar saboda tsabar gwarzo ne.
To.
Amma kuma wai shi ke shiga gidan wani, wai dalilin mutumin bai son shiga sai aka ce wai mata ta buɗe ƙirji kawai ta bashi nono ya tsotsa. To ina ayar da wannan hadisi ya gaskata?
Indai suna ce ba su aiki da ita.
In dai suna ce su ma ba su aiki da ita.
Ƙwarai kuwa.
Shin daga cikin malaman nan akwai wanda Ake shiga cikin gidan shi ana tsotson nonon matar shi?
Bai yiwa.
To hadisi ne kuma sunna ce, ya ba ku aiki da wannan sunna?
Ƙwarai kuwa.
Hadisi ne ga ya cikin Sahihu Muslim, amma bai aikatuwa, ba mu taba jin malamin da ya aikata shi ba.
Bai yiwa.
Kuma matai wai ita ce take son wannan mutum ya riƙa shiga fa. Matan mutum ta zama tana so wani ya riƙa shiga, mijin na jin haushi, ita kuma ranta ya ɓaci, ta kai ƙara ga manzon Allah. Wai manzon Allah shi ya ɗaure ma shigai gindi, ya ce to yanzu ki bashi nono ya tsotsa, ya sha nonon ki, in ya sha nono ta ya halatta. Kuma wai aka rasa inda zai tsotsa sai wuri mai haɗari.
Eh, gaskiya ne.
Eh? Ba a ce yatsa ba. Eh? To na da Allah ku fara aiki da wannan sunna, ga ta dai rubuce.
Ba ta aikatuwa.
To ba wai maganan mace ta wai wani ya shiga cikin gida har ya tsotsi nono ba, hatta kalma Allah ta fala takhda'ana bil qawli fa yadma allazi fi qalbihi maradun. Wata magana ma da za ta isar da wani sako Allah hana wai. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha.
Gaskiya ne.
In kai sallama ma ce akai, wa in qila lakum murji'u Farji'u huwa azka lakum.
Farji'u.
Kai sallama ma in aka ce ka koma, kawai koma. Balle a daure ma gindin ka shiga hakka tadda matai. Inna aka san mun taɓa muƙabala da wani akan wannan. Muka fara magana, mu je dai mu ida hadisin, kasa ce ai ba su ji hadisin ba, sai ya kama labari.
Ƙwarai.
Mu ci gaba, ai na san sharrin ku. Mu je hadisi na nawa yanzu? Yawa, mu je Hadisi na tara a cikin Sahihu Muslim, aljuzu sani, hadisi na 2372.
Na tara.
Shi kuma wai Annabi Musa ne aka aiko mala'ika ya zo ya ɗauki ran shi. Wai shi Annabi Musa yana ganin mala'ikan nan kawai da ya ce ran ya zo ɗauka, sai ya wanke wannan mala'ika da mari. Falan ma ja'ahu sakkahu fa faqa ainahu, har idon wannan mala'ikan ya kubto ya faɗo. Idon mala'ika fa. Idon mala'ika.
Ya cire mai ido.
Eh, ya cire mashi ido. Kaza akwai wanda yake cewa ka san wannan marin mala'ikan ai ba wani abu ba ne, saboda haka irin magana da tururuwa ma inda hadisi ne ya kawo da ba za mu yadda ba. Kai ka fara ka ba isa ka ce mana hadisi ya kawo wannan magana mu yadda? Ai gaskiya ka faɗa wannan, da hadisi ya kawo ba mu yadda.
Gaskiya ne.
Dole sai magana Allah wadda Allah ya ce gaskiya ne, saboda mun san hadisi ƙarya aka yi ma annabi kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Kuma duk yadda kuke juya magana nan kuna cewa mun ƙaryata annabi, mutane sun gane, sun ƙi yadda, sun gane cewa muka yi shi Bukharin da Muslim ƙarya suka yi ma annabi, kowa ya gane yanzu.
Haka yake.
Gara wannan sharri ma ku canzo wani bai ci. To yanzu ka ce mani Annabi Musa ya mari mala'ika, shi Allahu fa'alun lima yurid, mai aikata abin da yake so ne, ya aiko mala'ika cewa je ka an so rai, kuma ya zama ba an so wannan ran ba.
To.
A'a, su mala'iku wa hum bi amrihi ya'malun, da umarnin Allah suke aiki.
Ƙwarai kuwa. La yasbiqunahu bil qawl.
La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun.
Ya'malun.
Sai hadisi na ƙarshe, hadisi na 10, shine muna cikin Sahih Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 93, shine cewa man mata min ummatika, shine atani Jibrilu alaihi salam la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Hadisi na 10 ko? Hadisi na 10 shine aljuzul awwal, hadisi na 93. Bishir kwamfuta ya ce a maimaita. Ya ce wai an Allah ya shine atani Jibrilu alaihi salam, cewa Jibrilu ya zo mani, fa basharani, sai ya mani albishir, ya ce annahu, yadda lamarin nan yake, man mata min ummatika, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka, la yushriku billahi shay'an, bai yi tarayya da Allah ba. Shi wai manzon Allah annabi yake ba da wannan bayani, ya ce la yushriku billahi shay'an, to da khalal janna, zai shiga aljanna in dai bai yi shirka ba. Sai Abu Zarr yake tambaya, ya ce wa in zana wa in saraka, wai ko da mutumin yayi zina yayi sata? Wai sai manzo Allah ya ce mashi wa in zana wa in saraka, ko mutum yayi zina yayi sata, in dai bai taba shirka ba zai je aljanna. Shi ko Allah ya gaya mana bayin Allah na ƙwarai, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, wai mutum ya zina ya sata kuma ya mutu yana yi bai tuba ba, suka ce in dai bai yi shirka ba wannan dan aljanna ne.
To.
Ba su wani tuba ba cikin hadisin har aka yi aka gama.
Gaskiya ne.
Kai zina kai sata kuma baka tuba ba, suka ce in dai baka shirka wannan sai ka je aljanna. Ga ya hadisin. To shine muke tambaya wani hadis, wani aya ne hadisin nan ya fassara? Shi dai Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'ab lahu al-azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhanan. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima.
Gaskiya ne.
Duk tsayin ayan nan hadisin nan ya kareta ta.
Tabbas.
Saboda haka to ga bashin hadisai da muke bin ku. Saboda haka yanzu abin da muke jira, kuna ina? Ku zo ku ba da amsar waɗannan hadisan.
Gaskiya ne.
Ka je ka zanna majalisinka, ka buɗe waɗannan hadisan, ka fassara na ɗaya, ka fassara na biyu, ka ba da amsar su, sannan ma a duniya ka yi wata magana.
Gaskiya ne.
Kuma dalilin kun gane ba ku da amsa waɗannan hadisan, shi yasa kullum kuke nemo gwamnati, ya za ta yi ta taimake ku, ya za ta yi ta ba ku gudunmuwa, ya za ta yi ta kama maku ku karya wannan tahiye. Wallahi gwamnati ta gane komi, ba ku isa ba.
Ƙwarai ku.
Saboda constitution wa shi ya ba ku dama kuka zo kuka tadda 'yan ɗariƙa suna ibadarsu, suna addininsu a ɓangaren hukuma, a ɓangaren komai, gidan masarauta, duk su ne suna ta harkokinsu, su yi zikirinsu na juma'a, su yi wazifa, su yi salatul fati. Kuka zo kuka ce wannan abun ba ku yadda ba, kuma constitution ya ɗaure muku gindi, kuka isar da saƙon da kuke son isarwa. Sai da kuka gama muka gane ashe kuma ƙarya kuke yi.
Gaskiya ne.
Don haka constitution da ya baku wancan dama, ya za a yi mu kuma ba zai bamu dama ba? Mu ba 'yan Najeriya ba ne?
Dole ne.
Eh? Mu ba 'yan ƙasa ne, kuma 'yan ƙasan ma na gari wanda ba mu ta'addanci, ba mu goyon bayan shi, kuma ya kashi ma muke yi.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
To kuna 'yan ta'adda wanda gashi babban malamin kuma shi ya ba da wannan bayanin, ya ce dukkan ku ahlus sunna, ya ce ga baki ɗayan ku sai da kuka shiga Boko Haram, ya ce makarantar shi ce kawai Allah ya tsare.
Haka yi.
Allah ya ji kan Albani Zaria, ya faɗi wannan magana. Bari in sake tuna muku ita.
Gaskiya ne.
Eh, bari a sake tuna muku ita. Yau kakka sake maka bani lokacin tashi, kawai ku dai tsaya ku saurari karatu. Kakka ƙara jama magana ƙarfe 10 ta yi ko na abu.
Tiya da ke nan Zaria kaf babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko ƙwaya ɗaya ba cikin ahli sunna, sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
Allah ya saka mu Albani da alkhairi. Kaga shi Allah ya tsare ɗaliban shi kaf, ba wanda ya shiga, Allah ya taimake shi. To amma ya ce bayan shi kaf ɗin su ba wanda bai shiga ba, duk wani ahli suna malamin shi na ciki, ɗaliban shi na ciki, duk wani ahli suna. Shi Albani ga ya tabbatar, duk duniya ta ji wannan magana yayi.
Tabbas.
To amma shi kaga Allah ya bashi kariya, duk ɗaliban shi, kuma mun gaskata ka, duk ɗaliban ka ba wanda ya shiga, kuma mun gaskata ka da kace kaf ahli sunna duk ɗaliban su sun shiga.
Haka yake.
Haka yake.
Ƙwarai ku.
Saboda haka to wai magana shine ku gashi malamin ku ya tabbatar cewa yan ta'adda ne ku, cikin ku duk akwai yan ta'adda sun shiga Boko Haram. To yanzu ku yanzu kuke da bakin magana. Sannan kuma na ji wani shi kuma saƙon da yake badawa cewa yake kwata-kwata ya kamata bana su ce ba za su yi zaɓe ba sai an masu maganin ya haya masu suka. Eh, bari ku ji saƙon shi shi ma.
Allah akbar.
Kai, Allah ya sauƙi wannan Najeriya. Kun ga wannan Najeriya, wallahi akwai gyararraki. Allah, akwai gyararraki. A bar mutum yanzu ya zo duk annabi komai yana da gata, amma hadisin annabi ne bai da gata, maganar manzo Allah. Ai ina kira zuwa ga shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah wallahi. Kuma da malamai za su yi wani abu, wallahi bana da sun burge ni. Kakkaf mu fito mu faɗa zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke musu suka ya kawo dalilansa ba. Ba wani makirci.
To tambaya shine, in ka ƙi mu sai mu ƙi.
Wallahi.
Sai mu hito mu yi zaɓe.
Ƙwarai ku.
Shikenan a ci gaba da harkokin gwamnati.
Ƙwarai ku.
Kai saboda baka yarda da abin da muke faɗi na wa'azi ba, ku yan dariƙa yadda suka yi da wa'azin ku? To yan dariƙa sun taɓa cewa ba za su yi zaɓe ba?
A'a.
Kai, yan dariƙa akwai haƙuri.
Kai haƙuri.
Saboda Allah yanzu tun da kuke wa'azin nan ku caccaki Shehu Tijani, ku caccaki wannan, kuma Shehu Tijani ma malami ne, Ibnu Taymiyya malami ne, ku zo ku wasa Ibnu Taymiyya, ku kushe wannan Tijani.
Tijjani.
Sannan su ba su taɓa cewa ba za su yi zaɓe ba.
Ƙwarai ku.
To yanzu kai in ka ƙin zaɓe sai a ƙin zaɓe a ƙasa a mulke ka.
Bai yiwa.
Eh? Kuma yanzu ku in ba raguwar dubara ba, shin in aka tsince ku yanzu misali aka ware mu masu bin Qur'ani, aka ware 'yan ɗariƙa a Najeriya, aka ware 'yan Shi'a a Najeriya, sannan aka zo aka ware Kiristoci a Najeriya, to ku kuna ina?
Ba su.
Wallahi 'yan tsirara ne.
Kun riga kun bi iska, ba ku sani ba.
Ƙwarai.
Ka san da sabulun wanka ke karewa? Wallahi haka kuka kare, ba ku sani ba. Ai ka san dai shi sabulun wanka ba wai zabace zabace yake hita ba.
Ba a gane.
Kawai ana nan ga yana ana ta goga shi, sai dai kaga ya ƙare. To wallahi kun kusa karewa yadda sabulun wanka ke karewa, ba ku gane ba ne masu ƙaryar sunna.
Gaskiya ne.
A cikin gari ne kawai wannan bambamin da kuke ta yi, kun kamfata masallatai da lasifikoki, ana ta kabbara gindin lasifika, a ji kuwa da ƙarhi ya ɗauka kuna nan. Wallahi talla kun kusa karewa.
Gaskiya ne.
Duk kun bi iska, kuna nan ku ne kuke ta tsammanin kamar ana nan, har ma kuke ma gwamnati barazana wai ba za ku yi zaɓe ba, sai wai sai an yi maganin masussuka. Yanzu ku ba ku da hujja, ba ku iya yi kenan.
Haka suke ne.
Ritaya ce, ritaya ce ta riga ta tabbata.
Ƙwarai ku.
Sannan alaramma, akwai wani sako kuma.
Madalla.
Sako ne na musamman na murna da farin ciki, kuma mu yi addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina.
Alhamdulillah.
Wato bari ka ji albishir ɗin arama, sai dai ku ji shi a kunne.
Muna kira ga duk wata wadda ta san ta hardace Alkur'ani, tana da karatu ingantacce, kai ba ma mace ba, har namiji wanda ya hardace Alkur'ani, shi ma yana da takardu ingantattu, zai je karatun medicine ko nursing, ya zo gwamnatin jihar Katsina za ta biya mai kuɗi tun daga farko har ya gama. Sannan kuma akwai abu na biyu shi ma da ya taɓa ni, wanda shi ma nake sai in faɗa. A hukumar mu ta Islamic Education Bureau, su ma za mu sa su a sanya wannan gasa ita ma ta masu rubutun Alkur'ani. Shi ma za mu sa gasa ta wa'anda ke rubutun Alkur'ani, duk shekara za mu riƙa yi da hannu, muna kyautata musu kuma muna ba su kyaututtuka ga wa'anda suka zo na ɗaya, na biyu, na uku, har ma masu raka masu, insha Allah.
To al'umma, kun ga wani abun alkhairi da ya same mu a wannan jiha ta Katsina.
Ba ƙarami ba.
Muna fata mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya sa system na tsari akan masu rubutun Alkur'ani da waɗanda suka haddace Alkur'ani, maza ko mata, za a ɗauki nauyin karatunsu matuƙa suna da takardu masu kyau. Sannan kuma masu rubuta Ƙur'ani da hannu, su ma kuma za a sa gasa da za a riƙa taimakonsu.
Gaskiya ne.
Wannan gwamna, Allah saka mashi da alkhairi.
Amin, amin.
Ya ba Alkur'ani muhimmanci.
Ba kaɗan ba.
Yadda ya ba Alkur'ani gudunmuwa, muna fata Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah ya ƙara masa nasara kuma ya ƙara masa taimako a cikin harkokin shi.
Amin.
Allah sa ya gama mulkin salami lafiya.
Amin.
Alaramma, lokaci ya mana halinsa, mu ƙyale abubuwan namu suna da yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.